علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na rana Asabar, a yau 10 ga watan Ramadan, hijira 1436, wanda ya daidai da 27 ga watan 6 miladiya 2015, cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Har yanzu muna cikin Suratul Isra, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 27, haka ne ko? Za mu tashi kan aya ta 28, amma ka karanto daga wa'ati zal qurba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ati zal qurba haqqahu, ka baiwa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wal miskin da al miskin wanda bai da shi, wanda yake fakiri, wa ibn sabil da wanda yake dan hanya, wanda yake kan hanya guziri ya yanke masa. Wala tubazzir tabzira, kada ka yi almubazzaranci, kada ka ɓata dukiya cikin abin da babu alkhairi a ciki. Kamar yadda muka yi bayani jiya, almubazzaranci shine kashe dukiya cikin abin da ba halal ba, cikin abin da yake na haramun na ɓanna, wannan shine almubazzaranci. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yana cewa at-tabzir al-infaqu fi ghairi haqqin, ciyarwa a cikin abin da babu haƙƙi a ciki. Hakanan a Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Imamu Mujahid yana cewa law anfaqa insanun malahu kullahu fil haqqi, da mutum zai ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya akan gaskiya, lam yakun mubazziran, bai zama mai almubazzaranci ba. Walau anfaqa muddan fi ghairi haqqin, da zai ciyar da mudu ɗaya cikin abin da ba na haƙƙi ba, ba na gaskiya ba, ba na halal ba, kana mubazziran, ya zama mai almubazzaranci. Da haka almubazzaranci shine sanya dukiya gurin da bai dace ba, gurin da ba halattacce ba. Allah ya ce innal mubazzirina, masu yin almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, sun kasance yan uwan shaytanu. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi kuma shaydan dangane da ubangijin sa mai yawan butulci ne da kafircewa ni'imomin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbik, wa imma tu'ridanna anhum, idan har ka kawar da kai ga barin waɗannan, ibtigha'a rahmatin min rabbika, dan neman wata rahma daga Ubangijinka, tarjuha da kake sa ran zaka samu, fa qul lahum qawlan maysura, to Allah ya ce ka gaya musu magana magana mai girma, Magana mai sauƙi, magana mai daɗi. Abinda wannan aya take nufi, sun zo sun nemi ka ba su waɗannan da Allah ya zana, a zal qurba ko almiskin ko ibn sabil ko kuma iyaye, suka nemi ka ba su, kai kuma baka da shi. To Allah maɗaukakin sarki ce in ka kawar da kai ga barin ba su ɗin, wa in ma tu'ridanna anhum, ma'ana in ka kawar da kai ga barin ba su, ba dan ruwa ba, ba dan wani abu ba, saboda baka da shi. Sannan ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, kuma kana kwaɗayin samun wani arziki daga Ubangijinka, kana sa ran zaka samu amma yanzu babu, wannan yasa baka ba su ba saboda babu. To ana Allah ce fa qul lahum qawlan maysura, ka gaya musu magana, magana mai sauƙi, magana mai daɗi. Ibnu Kasir rahimahullahu ta'ala yana cewa ai iza sa'alaka aqaribuk, in makusantanka suka roƙe ka, suka tambaye ka, wa man amarnaka bi ita'ihim, da waɗanda muka ce ka ba su, tunda Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, to waɗannan da Allah ya ce ka ba su suka tambaye ka, wa laysa indaka shay'un, kuma baka da komai, wa aradta anhum, ka kawar da kai ga barin su, ma'ana kai shiru baka ce komai ba, li faqdin nafaqa, saboda baka da abin da zaka ba su. Allah ya ce fa qul lahum qawlan maysura, ay iduhum, kai musu alƙawari, wa'adan, alƙawari bi suhulatin walinin, ta hanyar sauƙi, ta hanyar magana mai daɗi. Idza jaa rizqullahi fasanasilukum insha Allah. Ibn Kasir ce misali ka ce musu in Allah ya kawo, in Allah ya bani, da yarda Allah za a kawo muku har gida. Shine ma'anar fa qul lahum qawlan maysura. Wasu ka ce ma'ana kai musu alkawari shine qawlan maysura, ka ce in Allah ya yarda in aka samu za mu baku, yanzu dai babu, amma da izinin Allah in an samu to za a kyautata muku. Haka wasu malamai suka fassara, suka ce qawlan maysura, ka gaya musu magana mai rangwame, magana mai sauƙi, ba magana ta tashin hankali ba. Ma'ana in baka da shi kada ka gaya musu munanan maganganu. Wannan umarni ne Allah yake bayarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kamar yadda muka faɗa, umarnin ana fuskantar da shi ne zuwa ga al'ummarsa, domin da Allah ya magana iyaye, kun ga manzo Allah bai tashi tare da iyayen shi ba. To kaga kenan magana kai tsaye mu ake wa al'ummarsa, amma ana fuskantar da magana ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka abin da ake so, idan wanda yake da haƙƙi a kanka ya nemi ka bashi wannan haƙƙi ɗin, to in babu ka gaya mai magana, magana mai daɗi. Matarka an wayi gari ta ce na kawo kuɗin cefa ne, kai kuma ka tashi babu, to kada ka faɗa kamar yadda muke yi, sai ka ce ki yi haƙuri yau babu, amma in Allah yadda in na fita ina sa ran akwai kuɗi na za a bani, ko in na fita na samu in Allah yadda za a bayar, ki ɗan samu ki yi dabara, ka faɗi magana mai daɗi. In ɗanka ne ya nemi abin da yake haƙƙinsa ne, ya nemi ci ko sha ko tubabi, amma irin yanayin da muke ciki, al'ada akan yi ɗinki a wannan sallah ɗin, ce baba yi min ɗinki, to sai ka gaya mai magana, magana mai kyau wanda zai iya fahimta, wanda zai iya ganewa. Hakanan idan iyaye ne suka nemi kawo, kai kuma baka da shi, to sai gaya musu magana, magana mai kyau. Shi wanda zai yi roƙo ɗayan biyu ne, ko dai wanda ya halatta yi roƙon, akwai wanda shari'a ta yi musu rangwame su yi roƙo, mutumin da musiba ta same shi kamar yadda hadisi ya gwada, har ma wasu masu hankali suka ce kai wane fa ya gamu da musiba da jarraba, bai da cin yau bai da na gobe, to wannan ya halatta ya roƙa iya abin da zai samu ta yadda zai kame kanshi, idan ya samu shi kenan. Ko mutumin da ya ɗau wani lamuni dan a zauna lafiya, ana rikici na kuɗi na dukiya tsakanin wane da wane, ya ga abin zai kai zuwa ga zubar da jini, zuwa ga faɗa, zuwa ga tashin hankali, sai ce to ni zan biya. Ya yi wannan alkawari kuma sai abin ya zo ya zama babu. Dama lokacin da alkawarin yana da halin biya, amma kafin ya kai ga biya ya zama babu, to ya halatta ya roƙa don ya sauke wannan nauyin. Ko wanda wata musiba ta afka masa, ruwa ya tafi da dukiyarsa, gobara ta cinye dukiyar, barayi sun kwashe, ruwa ya zo ya tafi da gonar, irin dai abubuwa dai na musiba wanda har masu hankali daga cikin mutane suka tausaya masa, ya halatta ya roƙa ya samu abin da zai rayu sai ya kame. To kaga waɗannan suna da haƙƙi su yi roƙo, ko kuma wanda Allah ya ɗora mai nauyin ka ciyar da shi.
Kun ga nan ayat ta zo a jerin da an yi magana iyaye, an yi magana kuma makusanta, an yi magana miskinai. Waɗannan duk suna da haƙƙi su tambaya. Suka tambaya ba a ba su ba, to irin waɗannan Allah ya ce ka gaya musu magana magana mai kyau. Hatta wanda zai roƙa ba tare da ya cancanta ba, akwai wanda suna mai da roƙo sana'a. Zai zo nan ya roƙo, gobe kuma tar da shi a wani masallacin ya sake maimaita abin da ya faɗa a nan. A nan ya faɗa mana cewa ya zo ne gurin ɗan uwan shi, bai samu ɗan uwan shi ba, da haka yake nema a taimaka mai da kuɗin mota zai koma garin Katsina. Aka haɗa mai abin da ya ishe shi ya hau mota ɗin, in gaskiya yake ya ishe shi tafi gida. Gobe sai tar da shi a wani masallaci kuma ya sake maimaita wannan. To hatta irin wannan ɗin yana da kyau a fuskance shi da abu mai kyau, a fuskance shi da kalma mai kyau. Sai idan an fahimci dama sana'a shi damfarar mutane ne, to wannan ba laifi, sai a gaya mutane su yi hankali da shi, damfara yake yi da neman dukiya ta hanyar yin ƙarya, cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba. Amma in baka san shi ba, baka san da wannan ba, sai ka kira shi, bawan Allah, wannan abin da kake ba daidai ba ne, ka faɗi gaskiya kuma ka nemi aiki da zaka dinga yi, amma irin wannan da kake ba daidai ba ne a addini. Kai mai nasiha. To gobe in ka gan shi a wani guri, kaga in ka kausa mai magana shi ya siya. Amma dai a farkon farawa kada ya zama an tari wanda yake mabukaci da hantara da zagi. Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, wanda yake mai roƙo kada kai mai tsawa, ka bashi in kana da shi, in baka da shi ga mai magana mai kyau. To su ma masu roƙon kuma a gefe guda sani cewa musulunci bai zo da bara ba, ba kai ba gindi. Mu za ga ƙasa Hausa idan mutum makaho ne kullum sai ce bara zai dinga yi. Idan yana da nakasa a hannu bai da yatsu sai ce bara zai dinga yi. In gurgu ne ce bara zai dinga yi. Wanda waɗannan abubuwa ba su da talazumi da bara. Ba lallai ba ne dan kana makaho ya zama bara za ka yi ka ci abinci. Allah bai riɓe ma hanyoyin cin abinci ba dan yayi ka makaho, ko dan baka da hannu ko wani abu makamancin wannan. Amma in ya zama larura ce ta kama ka babu yadda za ka yi sai bara ɗin, to zan bara ba ita bace sana'a, kana yin ta ne zuwa ka samu abin da za ka kare mutuncinka da shi sai ka kama. Saɓanin mu yadda muke ɗauka cewa lallai ne sai ka yi bara in kana cikin wannan yanayi ɗin. Babu shakka ba haka ba ne, dan da haka ne to da mun ga kowace al'umma irin mutanen ta irin wannan sun cika gari suna yi. To amma za ka ga da yawa al'umma ba za ga suna yi ba. Kaga zai nuna maka babu talazumi tsakanin nakasa da yin bara. Amma in har bara ta kama mutum zai to ya ɗauke ta a babin larura. Sai ga mutum yana yawo yana bara, amma a gefe guda yana da shaguna da ake mai haya, yana da gidajen haya, yana da motocin haya, yana da kaza, yana da kaza, amma bai daina bara ba. Kaga wannan ya ɗauki bara sana'a, bai ɗauke ta larura ba. Ai har Allah ya baka ka mallaki gida ko ka mallaki abin hawa da kullum za a kawo gashi, to kamata ya kai ma kare mutuncin ka ba sai ka je ka roƙa ba. Sai ka gode wa da wannan ni'imar da Allah ya maka, sai ka daina bara ɗin. Da dama kana yin ta ababin larura, don ba a san kullum mika. Manzon Allah yake cewa ɗayan ku ya ɗau igiyarsa ya tafi jeji ya yi itace ya zo ya sayar. Manzon Allah ya ce ya fi alkhairi kan ya roƙi mutane su ba shi ko su hana shi. Yayi wannan ya fi alkhairi. Ma'ana yanzu wanda zai je jeji ya yi itace ko ya ɗebo ma'ana ciyawa ya sayar, ya fi wanda zai bi yana cewa mutane ku bani. Manzo Allah ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun da yake bayarwa ya fi mai karɓa. Da haka ya zama kullum kai zaka bayar ba kullum roƙa zaka yi ba. To a nan Allah yake cewa in har sun roƙa babu, to Allah ya ce ka gaya musu magana magana mai kyau. Sai Allah ya ce mai wala taj'al yadaka.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Na'am, Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannayenka ko hannunka ya zama abin kuntacewa zuwa ga wuyanka. Wala tabsutha kullal basti, kada kuma ka shimfiɗa hannayenka dukkan shimfiɗawa. Fataq'uda, sai ka wayi gari ka zama maluman abin zargi, mahasuran wanda ya gaza kai zuwa ga inda yake so ya je, ko wanda ya zama bai da komai, wanda yake cikin hasara da nadama. Inna rabbaka, haqiqa ubangijinka, Yabsutu rizqa liman yasha'u, yana shimbiɗa arziki ga wanda ya ga dama. Wa yaqdir, yana kuma riƙewa ga wanda ya ga dama. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Hakika Allah madaukakin sarki dangane da bayinsa ya kasance khabiran, masani, mai faɗa musu da abin da suka aikata, basiran, kuma mai gani. Wannan aya Ubangiji Allah madaukakin sarki yana umartan mu da yadda za mu zama tsaka-tsakiya wajen rayuwa. Wajen Allah madaukakin sarki yana cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannayenka su zama a kuntace a wuyanka. Wannan kinaya ce, ai la takun bakhilan, kada ka zama marowaci, manu'an, mai hanawa, la tuti ahadan shay'a, ya zama kai baka ba kowa komai, kamar yadda Yahuda suka ce wa Allah madaukakin sarki, suka ce yadullahi maghlula. Da haka wannan ibara ce ta Larabci, tana nufin rowa. In aka ce fulanun yaduhu maghlula, ana nufin fulanun bakhilun, wani hannunsa a kuntace ki, kamar da yanzu a yaren zamani da ake cewa mai hannun yan dambe ko hannun jarirai. Kaga ibara ce ta cewa baya bayarwa. To Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlula, kada ka sanya hannayenka zama kuntatattu, ka kuntace su, ka daure su, ila unuqik, zuwa ga wuyanka. Wala tabsutha, sai kuma Allah ce kada ka shimfiɗa hannayen kullal basti, iyaka shimfiɗawa, ai wala tusrif fil infaqi, kada ka wuce gona da iri wajen bayarwa, wajen ciyarwa. Fatuti fawqa taqatika, ka ba da abin da yafi karfinka. Wa tukhriju aksara min dakhalika, Ibn Kasir ce ka fitar da fiye da abin da yake samu. Ma'ana wajen bayarwa ka bayar da abin da zaka iya. Idan yanzu zaka bayar da abu daga baya ka zo kana nadama, to zaka tafiyar da ladanka ne. Ka ba da abin da ba za ka zo kana cewa ina ma ban bayar ba, wayo Allah na shiga uku, ya zan yi, ba a son haka. Ka ba da abin da za ka iya. Da haka kowa gwargwadon imanin sa ne. Wani imanin shi ya kai yana da ₦10, in an nemi taimako ya ɗauka ya bayar gaba ɗaya. Wani ko imaninsa ya kai yana da ₦10 ya raba biyu ya ba da rabi. Wani ko imaninsa ana ta neman taimako yana da ₦10, wallahi ba zai bayar ba. Kawo kowa da gwargwadon yadda yake. Wancan da ya bayar duka saboda ya riga zuciyar shi ba abin da za ta ji, irin sai jana Abubakar Siddiq. Waɗannan a cikin mutane kaɗan ne wanda za su iya ba da duk abin da suke da shi. Abu Zar al-Ghifari mun sha ambatan shi, shi mazhaban shi idan ya samu ya biya buƙatar shi ta ranar to shi kenan, baya kuma ajiyewa. In ya biya buƙatar sa ta ranar sai ya raba sauran. Kaga wannan zai wahala ka same shi a cikin mutane, zai wahala irin waɗannan sai ɗaiɗaikun mutane. To amma abin da shari'a take so kai abin da zaka iya. Shine Allah ce wala tabsutha kullal basti, kada ka shimbiɗa hannun iyakar shimbiɗawa, ka bayar da fiye abin da ba za ka iya ba. A nan Ibnu Kasir ya ce haza min babil laffi wan nashri fataqauda, da Allah ya ce fataqauda, idan ka ba sai ka waye gari maluman, kana abin zargi, mahsuran, ƙasashe wanda ya gaza. Sai ya ce a nan an yi allafu wan nashru. Abin da ake kira allafu wan nashru shine a dunkule abu sannan a zo a buɗe shi. Ma'ana a nan da Allah ya ce fataqauda maluman, idan kai rowa ɗin sai ka waye gari ka zama abin zargi, mutane suna zargin ka, shine fataqauda maluman. Sannan da Allah ya ce mahsuran, ana nufin idan kai kullal basti ɗin ka bari sai a waye gari kuma ka gaza, ya zama abin da yake da shi ka waye gari ka zama baka iya yin komai. Ma'ana wa mata basatta yadak, duk lokacin da ka shimfiɗa hannunka ka ba da abin da yake fauka daqatik, fiye da abin da kake iyawa, qa'atta bila shay'in tunfiqu, sai ka waye gari kuma baka da komai. Fatakunu kal hasir, sai ka zama kamar wanda ya gaza. Wa huwa dabbatu allati qad ajazat, dabbar da ta gaza sai a ce hazihi dabbatun hasira, wannan dabba ce da ta gaza. To shine Allah ya ce kada kai wannan, idan ka tashi kai abin da ba za ka zo kana da na sani ba. Inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, yabsutur rizqa, yana shimfida arziki, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Wanda ya ga dama sai Allah ya bashi. Amma kuma wa yaqdir, kuma yana riƙewa, wani kuma sai ga Allah bai bashi ba. Wannan da Allah yana yi ne gwargwadon yadda ya ga dama. Wani Allah ya bashi, wani kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hana masa saboda hikima ta shi. Innahu kana bi ibadihi, Allah dangane da bayinsa ya kasance khabiran, masani ne, basiran, mai gani ne. Allah ya san waye cancanta ya zama yana da wadata, Allah ya san waye cancanta ya zama bai da shi.
Kamar yadda ma'ana hikima ta Ubangiji take gwadawa. Wani idan bai da shi ya fi imani da tsoron Allah, idan aka ba shi lalacewa zai. Ka karanta Alkur'ani za ga mutanen da aka ba su dukiya suka halaka irin su Karuna. Wasu kuma ba su da shi sun yi haƙuri. Wani kuma za ga Allah ya ba shi dukiyar kuma ya kiyaye. To kowa da Allah yana ba shi gwargwadon yadda ya ga ya dace da shi, gwargwadon abin da Allah ya rubuta wa bawa. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira. Manzo Allah yana cewa inna Allah qala, Allah yana cewa anfiq unfiq alaika, ya kai dan adam ka ciyar ni ma sai in baka. Wannan hadisi ne da suke hana rowa, ka ciyar sai Allah ya baka, idan ka bayar sai Allah ya baka. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yake cewa anfiki, manzon Allah yake cewa a Asma bintu Abi Bakar, anfiki, ki ciyar hakaza wa hakaza wa hakaza, ki bayar haka, ki bayar, ki bayar, kada ki dinga lissafawa, ke ma sai Allah ya miki lissafi. Mana in kin tashi ki bayar gwargwadon yadda Allah ya baki. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Da haka musulunci ya kwadaitar, amma kuma mutum yayi abin da ba zai zo yana gori ba, ba zai zo yana munanan maganganu ba, gwargwadon yadda zai. Ba wai addini ya ce ka ɗebi dukiyarka gaba ɗaya ka bayar ba kuma ka zo kana roƙon jama'a, wannan addini bai umarni da haka ba. Ka bayar yadda kuma za ka rage wa kanka abin da za ka yi amfani da shi. Wani mutum ya ce ya Rasulullahi ina da dinari ko dirhami. Manzo Allah ya ce ka riƙe kayanka. Ce ina da wani, manzo Allah ce kai sadaka da shi, ka ba ɗan uwanka. Ina da wani, manzo Allah ce bawa ne. Ina da wani, manzo Allah ya ce bawa ne. Sai ki ce yana da wani, manzo Allah ce anta absaru bihi, kai ka fi cancanta da shi, kai ka san waye cancanta ka baiwa. Da haka ana son mutum ya zama yayi abin da daga baya ba zai zo ya zama yana da nan sani ba. Waɗannan ayoyi guda biyu, na farko suna jan kunnen mu kan yin rowa. Mutum ya zama bakhil, baya bayarwa, ya zama kankamo, ya tara dukiya, ya taskake, manna'il lil khairi mu'tadin asim. Ba a san mutum ya zama haka. Sannan kuma suna jan kunnen wajen wuce gona da iri. Ma'ana kada mutum ya halakar da duk abin da Allah ya bashi kuma ya zauna yana roƙon mutane, wannan ma an hana. Abin da zai yi, Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan da ya zo yana tafsirin wannan aya da na karanta, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, ya ce a nan Alqur'ani yana nuna tushen tattalin arziki. Me tushen tattalin arziki? Ce tattalin arziki yana ginuwa ne akan ya zaka samu, sannan kuma ya zaka sarrafa. Wannan shine tattalin arziki. Duk wanda bai iya nemowa ba, ba zai haɓaka tattalin arzikinsa ba. Yau da gobe zara ba ta barin dami. Wanda kuma ya iya nemowa amma bai iya sarrafawa ba, zai watsar da dukiyar yadda ya ga dama, shi ma zai wayi gari babu. Ya ce to Allah ya ce, Allah yake cewa bayinsa na ƙwarai muminai su ne wallazina idza anfaqu, idan za su ciyar lam yusrifu, ba sa wuce gona da iri, ba sa israfi, su ɗauka gaba ɗaya su zauna su kuma ba su da komai, suna roƙon mutane, ba sa yin haka. Walam yaqturu, kuma ba sa matsewa, wa kana baina zalika qawama. Da haka suna tsaka-tsakiya, idan yana da shi da yawa ya bayar da yawa, idan kaɗan Allah ya bashi ya bayar da kaɗan. Shi yasa Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya bashi yalwa ya ciyar, wanda Allah kuma ya takura arzikin shi ya zama bai da shi, to ya bayar daga abin da Allah ya bashi. Allah baya kallafa kowace rai sai abin da za ta iya. To da haka a nan ayoyin suna hana mu rowa kuma suna hana mu wuce gona da iri. A cikin musulunci ba a san abin da za ka yi na ibada ya zama kayi shi dan bajinta, kayi shi dan a ce na yi. Shi yasa rashin bin wannan tsari din ya zama suna yin ƙarya. Sai a zo lancin sai mutum ya tashi ya gandara ƙarya ya je ya zauna ya ce ya ba da kaza, alhali ba bayarwa zai yi ba, ƙarya yake yi kurin dan dai a shaida ya bayar. To in mutane sun shaida ka bayar, ai Allah ya shaida baka bayar ba. Me ya amfanin wannan? Ka ba da abin da yake da shi yayin da kake da shi, yayin da baka da shi kuma shikenan ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. Sannan ayoyin suna gwada mana cewa Allah ne yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, sannan kuma ya hana wanda ya ga dama. Wannan yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji. Allah zai iya ba wanda yake so dukiya, kamar yadda ya ba manya-manyan sahabban Annabi irin Sayyidina Usman, irin Sayyidina Abubakar, irin su Abdurrahman bin Auf. Wannan Allah ya ba su dukiya. Sannan kuma Allah in ya ga dama sai ya hana maka, ya barka babu shi duk da yana son ka ɗin. Sai kuma Allah ya baka haka saboda wata hikima, domin Ubangiji hakimun ne, mai hikima ne. Da haka samu da rashi Ba su ne ma'aunin da ake auna mutum na gari ba. Ba wanda yake da babban gida da babban mota da tarin dukiya ba shine yafi kowa a gurin Allah ba. Ba kuma wanda bai da shi ba yana yawo kullum in ya fita da kirki samu abin da zai ci, ba shine wulakantacce a gurin Allah ba. Bal manzo Allah yana cewa rubba rajulin ash'asa akbar. Ta yi ka ga mutum yayi gizo yayi kura, ka gan shi gashi nan butsatsa, madfu'un bil abwab, idan ba ya je ƙofar gida ci ake dan Allah ka tafi ka ba mu guri, ana koran shi. Amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi wa Allah rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da shi. Da zai rantse ce wallahi kaza ne zai faru sai Allah ya kuɓutar da shi saboda darajar shi a gurin Allah. Da haka ba da wannan ake aunawa ba, a auna mutum da abin da yake da shi a addinance. Inna akramakum indallahi atqakum. Da haka jinsin mutum, kasancewa mutum balarabe, ko ƙasar da mutum yake rayuwa, ko abin da mutum yake da shi, ko rashi, wani an yi shi a Nijar, wani a Najeriya, wani a Kwatano, wani a Ghana, wannan duk ba shi ba ne ma'auni. Shi sa Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ce mun yi ku namiji da mace, mun yi ku jama'a jama'a, kabilu kabilu, dan ku san juna, ku yi ta'aruf, ai li ya'rifa ba'dukum ba'da, sashen ku ya san sashi. Sai Allah ya ce wannan duk ba shi ba ne abin izina. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya bi ku a gurin Allah ya bi ku karamci da girma, wanda ya bi ku tsoron Allah. Ma'ana wannan shu'uban wa qaba'ila din da Allah ya yi mu min zakarin wa unsa ba shine ma'auni ba a gurin Allah. Ma'auni a gurin Allah waye yake tsoron Allah. To da haka ayoyin nan suna gwada mana da samu da rashi duk wani abu ne da yake ƙarƙashin mashi'ar Allah. Sannan suna gwada mana Ubangiji ba abin da bai sani na bayin shi ba, ya san abin da ya dace da kowa. In wadata ne Allah ya sani, in rashi ne Allah ya sani. Kai dai in kana da buƙata roƙi Allah maɗaukakin sarki, kam nema a gurin Allah, shi kuma Allah maɗaukakin sarki zai baka abin da ya dace da kai. Sai Allah ya ce mai wala taqtulu.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ya ce wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ‘ya'yanku khashyata imlaq, dan tsoron talauci. Allah ya ce nahnu narzuquhum, mu ne muke azurta su, wa iyyakum da ku, inna qatlahum, haƙiƙa kashe su, kana khita'an kabira, ya kasance zunubi ne mai girma, laifi ne mai girma a wajen Allah. Ma'ana Ubangiji ce kada ku kashe ‘ya'yanku. Wannan aya tana gwada Allah maɗaukakin sarki ya fi jin ƙan bayinsa fiye da yadda uwa take jin ƙan ‘ya'yanta. Allah ce wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ‘ya'yanku, kamar yadda suke a lokacin jahiliya. Mutum ya binne ‘yarsa saboda tsoron talauci, tsoron abin da za ta ja masa, ko kamar yanzu yadda wasu ke yi, mutum ya ce shi baya son haihuwa ba don komai ba saboda yana tsoron talauci. Ba wai yana tsoron haihuwa ba ne don wani abu, a'a, shi abin da yake gani idan ya haifa ya ƙara haihuwa ya ƙara haihuwa to fa ya shiga talauci. Da haka shi ɗa ɗaya ishe shi ko biyu, daga nan sai ce muƙayyade muƙayyade biyu ko uku shikenan bana son ƙara haihuwa, sai a juya mahaifa ko kuma a hana macen haihuwa. Wannan kuskure ne. Amma in za a yi tsarin iyali, za a tsara ne saboda dalili, saboda wata buƙata, wani abin da yake bai saba shari'a ba. Mace ce in ta samu ciki tana wahala kafin ta haife, ta laulayi, ana ƙara mata jini, ana ƙara mata ruwa, da haka take haihuwa. Wannan ba laifi a tsara in ta haihuwa ta dinga hutawa saboda wannan larura ta ta yau da gobe. A'a, irin mata ne masu haihuwa akai akai, wata tana haihuwar yaro yana yin wata 5 6 tana shayar da shi, sai ga ciki ya samu, daga nan ta shiga wahala, yaron ya shiga wahala. To don wannan sai a tsara haihuwar ya zama duk bayan shekara 2 ko 3, ta yadda yaro ya yi ƙwari ya kai matsayin an yaye shi. Ko ku a'a, mutum kamar yana cikin wani yanayi da yake buƙatar ya baro inda yake, irin wanda zai tafi karatu, ya je karatu ya ɗan samu gurin da ya ɗan fake da matarsa, yana karatu, da ya gama karatu gida zai dawo. To yana tunanin idan ya zama bai tsara ba zai zama masa akwai wahala wajen dawowa. To kaga wannan sai a yi tsari, idan ta haihu bayan shekara 2 3 ta ƙara haihuwa, ta yadda zai dawo gida kuma ya zo ya zauna. Dama can baƙunta ya je, ba kuma zama zai yi ba. To irin dai wani abin da yake na larura, amma ba tsoron talauci ba, tsoron cewa me zan ba su. To kai da waye ya baka sanda kana ciki, kana cikin mahaifiyarka, waye ke ciyar da kai? Ko ita Da kake cikinta, in Allah bai ga dama ba ta isa ta ciyar da kai ba. Yaro nawa ne ya mutu a cikin cikin uwar shi, ta isa ta hana ya mutu? Kaga ashe abin kai ma kana ƙarƙashin kulawa Allah ne. Haka yanzu abin da shari'a ta yadda da shi shine ka nema, kuma kai abu komai a tsarin sababi, komai Allah ya sanya mai sababi. Ba daidai ba ne da kyar kake samun abin da zaka ci, kana zaune gidan haya, da kyar kake biyan haya, kuma ka je ka karo aure, ita ma ka yi mata wani gidan ka kai ta, ka ce ai Allah na nan. Wannan ba tauhidi ba ne. Ka zo kai ta haihuwar 'ya'ya baka kula da su, za ga yaro ba rigar kirki, ba abincin kirki, ba ka iya kai shi makaranta saboda ba kai al'akhdhu bil asbab ba, wanda kuma an nuna mana shari'a ta nuna mana mai al'akhdhu bil asbab. Ba yadda za a yi baka da kwakwaran abu kuma kai ta tara mata kana haihuwa, ka ce ai Allah na nan, wannan ba tauhidi ba ne. A'a, kai al'akhdhu bil asbab. Kana da matarka ɗaya, kana zaune, Allah ya buɗa maka kana samu, za ka iya riƙe biyu, shari'a bata hana ka ba, ƙaro aure. Za ka iya riƙe biyu da wahalhalansu, ka kai uku, ka kai huɗu, har abin da shari'a ta halatta maka duk kai. Amma ya zama kana kallon al'akhdhu bil asbab, bal al insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san karan kanshi, ya san yadda zai iya. To wannan ne, wannan yana da kyau, shari'a bata hana kalli wannan ba. Shi yasa duk wanda ya zo neman aure bai da sana'a, ka ku ba shi aure. Saboda wannan ba tauhidi ba ne ka ce ai Allah ne mai azurta, alhali bai da sana'a komai, gindin bishiya yake zama, in inuwa ta kare ya canza wata. Hantsi kwaleji kenan, nan ne makarantar shi, nan ne gurin karatun shi. To kuma ya zo yana neman aure, kaga wannan da ka bashi wahala ka bayar. Ce to in kana so a baka aure ka nemi aikin yi, komin kankanta shi, in dai zai riƙe kai riƙe ta sai a baka, ba san me Allah zai yi gaba ba. Amma baka komai, wannan ba tauhidi ba ne. To dan haka a nan Allah ya ce kada ku kashe ƴaƴanku khashyata imlaq, dan tsoron wai talauci, tsoron abin da za su ci. Sai Allah madaukakin sarki ce nahnu narzuquhum, mu ne muke azurta su. Sai Allah ya kawo abin da fi'ili mudari'i, ma'ana mu ne muke ba su, kuma ba za mu daina ba su ba, ma'ana aiki ne da yake yastamirru. Duk abin da ga mutum ya ce daga Allah ne, kai sababi ne. Kai yanzu da ka samo ka kai aka daba aka ci, kai ne sababin, amma Allah ne ya bayar ta hanyar ka, ta sababinka. Kuma wani abin Allah yana baka ne dalilin su. Wani yana cewa dan uwan shi faɗa shi kaza da kaza, ya gaji da me, manzo Allah ya ce ƙyale shi. Wa hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Allah yana baku arziki, yana taimakon ku, ai saboda wannan raunana ne. Waɗannan da yake taimaka, ƴan yara da yake ciyarwa da mata da me, sai kuma kai Allah ya baka. To da haka Allah ya ce mu ne za mu azurta su wa iyyakum da ku ɗin. Inna qatlahum, haƙiƙa kashe su, kana khitan kabira, zinubi ne mai girma. Wasu daga cikin masu ƙira'a suka karanta inna qatlahum kana khata'an kabira, shi ma dai ma'anar shi khitan, ma'ana zunubi ne mai girma. A cikin Bukhari da Muslim, Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ayyu zambi azam, wani zunubi ne fi girma ne? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya wa Allah kishi alhali Allah ne ya halicce ka. Ka sanya wa Allah kishi a shirka kenan. Qultu thumma ay, ya ce sannan wanda zunubi? Qala, sai manzo Allah ce an taqtula waladaka, ka kashe ɗanka ko ƴarka, khashyata an yat'ama ma'ak, dan kada ya ci tare da kai. Shine abin da Allah ya faɗa a nan. Qultu thumma ay, sannan wanda zunubi? Qala, sai ce an tuzani bi halilati jarika, ka yi lalata da matar makocinka. Ku duba ana an yi magana ɗa saboda duk wanda zai iya kashe ɗan shi to zai kashe ɗan wani. Duk wanda zai iya kashe ɗan shi to zai kashe ɗan wani. Haka nan duk wanda zai lalata da matar makocinsa to ba wanda ba zai kula ba, da ba zai bata ba. Domin akwai wani wanda ya fi cancanta da kyautatawarka da ganin alherinka, shine wanda kuke zaune tare, wanda yake makocinka, wanda ke ganin shi yake ganin ka. To duk wanda zai lalata yar makoci ko matan makoci, min babu aula zai iya lalata wanda ba makocinsa ba, yarsa ko matarsa. Ubangiji Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Innahu, haƙiƙa ita zina, kana fahishatan, abu ne mai muni, zunubi ne mummuna, wa sa'a sabila, kuma tafarkin yayi muni. Anan Ubangiji ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Anan kai matuƙa ne wajen hanawa. Ya bi a ce kada ku yi zina, ma'ana kada ku kusanci abin da duk zai kai ku zuwa gare ta. Duk wata hanya da za ta kai zuwa ga zina, Allah ya ce kada ku kusanci wannan hanyar.
Shi yasa kowane ɗan adam ya duba karan kanshi, ya wa kansa hukunci. Duk abin da zai kai ka zuwa ga faɗa hanyar zina kada kusanta, Allah ya haramta. Ko da wannan abin kana ganin halal ne, amma zai kai ka zuwa ga faɗa zina, ka bar shi. Saddan lizari'a, dan ka kare kanka hanyar faɗa cikin abin da yake ba daidai ba. Dan akwai waɗanda za ga su suke buɗe wa kansu hanya kuma sai su faɗa lalata. Mutum ne zai yi ofis, wai zai ɗauki sakatariya, kuma sai ya ɗauki mace wanda ba ta da aure kyakkyawa, sai ce ita ce sakatariyar shi. Ita za ta zauna da shi a ofis, ofis a rufe, in ba kowa haka za zauna. To ta yaya ba zai afka mata ba? Manzo Allah yana cewa ba yadda za a yi namiji da mace su kaɗai ta face shi ɗan su ya zama na ukunsu. Wannan abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, wa huwa sadiqul masduqu. To kaga yanzu wanda zai wannan aiki, babu ko shakka shi ya ɗauko a kansa hanyar zina. Wanda duk za ta yadda da irin wannan, a ɗauke ki a matsayin sakatariya ki je ki zauna, kina ganin an girmama ki, an baki aiki, to babu shakka ke kika buɗe akan ki hanyar halaka. Domin in dai zaki zauna da wani wanda ba mijinki ba ke banta, to yau da gobe ta ki wasa. Ko kuma ba mala'iku ba ne, ba annaba ba ne, bare ku ce kuna da isma, da haka dole ku faɗa cikin wannan. To wannan za ga abubuwa ne da yawa yana faruwa, da yawa yana faruwa, wanda kuma ba wani dalili. Shi ba tilasta shi aka yi ba sai ya ɗau mace, ita ba tilasta ta aka yi sai ta yi aiki a wajen shi ba. To amma da yake shi ɗan yana mutane huɗu ba, sai ya ga ma'ana hakan ake yi. Sai kuma hakan ya ga duk inda aka samu wannan, in ka samu guri 10, to za ka samu guda 8 wuri ne da ake fama da wannan matsalolin. Hatta abin da ya shafi aikin mata, in ba a babin larura ba, mace gurin zamanta shine gida. Allah ya ce wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Shine asali inda aka san mace a gida. Aiki na larura shine mace za ta yi. Akwai abin da larura ne a samu mace a ciki, abin da ya shafi harkar lafiya. Namiji yana rashin lafiya, mace na yi. Ba daidai ba ne namiji mace tana duba shi, ba daidai ba ne mace namiji na duba ta. Kun ga wannan babin larura ne, sai a sanya mata. Wani guri ne maza da mata na zuwa, to ana buƙatar wanda za su duba maza da wanda za su duba mata. To kaga nan ba laifi a samu mata, amma su ma ya zama a kiyaye dokokin shari'a. Amma na aikin za ga babu buƙata, ba buƙata, sai ga kuma mace a ciki. To kaga duk abin da ya same ta nan ba wani abu, ita ta jefa kanta cikin wannan hanyar halaka din. To dole ya zama Allah madaukakin sarki ya hana kusanta duk abin da zai kawo zina. Allah ya ce kada mu kusance ta, saboda munin zina tana ruguza rayuwa ne gaba ɗaya. Zina tana jawo tattalin arziki ya karye. Ka duba duk wanda yake mazinaci, duk abin da yake, duk irin kuɗin da yake samu, za ga kuɗin ba sa zama. Wannan tajriba ta nuna, za ga mutum zai fita ya samu, yana samun ninkin ba ninkin abin da yake samu, amma saboda yana neman mata kuɗin ba sa zama, tattalin arzikin shi ba zai zauna ba. Zina tana zubar da mutunci. Shi za ka je gidan mazinata, ka zo wucewa ka ga ƙato dattijo mai shekara 50, amma ɗa yaro ɗan shekara 20, ɗan 15 yana zagin shi. Kaga kuma da ƙarshe an yi rigima, sannan an koma kuma an ci gaba ana yi. Ko ga yarinya ƙarama tana cin mutuncinsa, saboda gaba ɗaya bai da kurjini. Allah ya ɗebe kurjinin, wanda in ba a wannan mahallin ba ne, in ya bi hanya ma kai mai wani abu, ko yaro ya mai wani abu, kafin ya farga ya kai ga martani, wani ya daki yaron ko ya mai martani, saboda Allah ya tabbatar mai da kwarjinin shi. Zina yana cikin illata tana haifar da miyagun cututtuka, kamar yanzu yadda muke gani, duk wanda yake rayuwa a wannan zamanin baya buƙatar a gaya masa cewa zina tana haifar da miyagun cututtuka. Ko wannan sida da ake magana, wannan kanjamau da ake magana, ta ishi mutum ya gane illar abin da yake cikin na zina. Banda wannan, zina tana haifar da miyagun halaye da ɗabi'u. Duk mazinaci za ka same shi makaryaci, za ka same shi mutumin da bai cika alkawari, za ka same shi mai wasa da ibada, domin duk wata hanya ce daga nan shikenan an tafi. Za ka same shi babu kunya tare da shi, babu kunya, ita ma babu kunya tare da ita. Sannan ƙarshe kuma abin da zai fito cikin al'umma abu ne mummuna. Shi yasa kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, in kana son ka ga al'umma ta ruguje, to wannan al'ada ta shiga cikin tsakaninta, sai al'umma ta lalace, sai zama ta ruguje, sai a waye gari ba masu kima, ba masu daraja, ba masu mutunci. Shi yasa Allah ya ce kada mu kusance ta. Allah ana ya ce innahu kana fahishatan, hakika zina alfasha ce.
Mummunan abu, wa sa'a sabila, kuma mummunar hanya ce, mummunan makoma ce. Da haka wajibi duk wanda yake so ya kiyaye kansa kada ya kusanci inda duk wata hanyar da za ta kai zuwa ga ita, to ya kulle a kansa wannan hanya din. Kuma yanzu mutum sai yayi da gaske, saboda ga hanyoyi nan barkatai. Yanzu ta hanyar waya, irin abubuwan da ake gani na batsa da ake ji, Allah kaɗai sun iyakarsu. Idan da mutum ba zai hau intanet ba sai yana da kwamfuta, to yanzu kana da wayar ka, ba inda mutum ba zai shiga ba. Gwargwadon girman wayar, gwargwadon inda mutum zai shiga, ya buɗe ya ga bidiyo, ya buɗe ya je. Sannan ga wurare nan munanan wurare. To dole mutum shi ya kamata yi wa kansa. Shi yasa duk tarbiyyar da zaka ba ɗanka, ka ba shi tarbiyya ta imani, ita ce babbar garkuwa. Dan ka ce ba za ka sa TV ba, ba za ka sa mai kaza ba, ba za ka sa mai kaza ba, duk wannan za ka kakkange ne. Amma in bai da tarbiyya ta imani ta ruhi, zai iya zuwa ya waɗannan abubuwa ɗin. Yanzu ai mun san ƙasashen da irin su Saudiya da wasu ƙasashe, za ga kullum ana tattoshe wasu website ɗin a intanet, ba za ka iya shiga ba in kana ƙasar. Da inda suka san guri ne na alfasha sai a toshe shi, amma nan bai hana a shiga, tunda ai ci gaba ne na ɗan adam. Wanda zai toshe ai ɗan adam ne, to kuma wanda zai buɗe ma ai ɗan adam ne. Da abin da mutum ne zai zo na ya maka, to mutum ne kuma zai zo na ya ɓata shi. In an toshe nan zai buɗe can, tunda wancan ma mutum ne da ƙwaƙwalwa, wannan ma mutum ne zai. Amma mutum yana da tarbiyya imaniya ruhiyya, da kanshi zai nisanci wannan abu. Sai ga abubuwan amma baya yin wasu abubuwa da su abubuwa na gari. To Ubangiji a nan ya ja hankalinmu, ya hana mu da kusantar zina saboda irin muninta. Ya inganta a cikin hadisi, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wani matashi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, kai min izini in yi zina. Abin mamaki, in yanzu ni ne sai in ce kai wani irin mutumin banza ne, faɗa zan yi. Da haka za mu yi faɗa mu ce ya za ka zo. Amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne da Allah ya bashi hikima da iya wa'azi. Mutane an mai tsawa, manzon Allah ce ku ƙyale shi. Manzon Allah ce matso, ya matso. Sai manzon Allah yake ce masa, kana so ai da mahaifiyarka? Sai ce a'a ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce to haka mutane ba sa so ai da iyayensu. To kana so ai da yarka? Ya ce a'a. Manzon Allah ya ce to haka mutane ba sa so ai da 'ya'yansu. Kana so ai da yar uwarka? Ya ce a'a. Gwaggwanka bai ce a'a. Wadda take kawunka bai ce a'a. Manzo Allah ce to haka duk mutane ba sa so. Duk kuma wanda zaka yi lalata da ita ba ta fita daga wannan jerin. Sannan sai manzo Allah ya mai addu'a, ya ɗora hannu akan shi ya mai addu'a, ya ce Allahumma ya Allah, Allahumma ghafir zambahu wa tahhir qalbahu wa ahsin farjahu. Allah ka gafarta mai zunuban shi, ka tsarkake mai zuciyarsa, ka kuma kare masa farjin shi. Shikenan tun daga wannan lokaci bai ƙara koma zuwa ga wannan abu ba. Wannan yana nuna mana wata hanya ce da zaka iya nuna mutane munin zina. Lokacin da mutum yake yi da ‘yar wani yake yi, ko matar wani, ko kanwar wani, ko ‘yar uwan mahaifiyar wani, ko wani abu makamancin haka, to shi ma ya tana shi ma ba zai so a yi masa ba. Manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da haka wannan yana cikin abin da zai nuna maka muninta idan mutum ya tuno shi karan kanshi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu. Zina tana da mataki mataki. Mafi munin zina shine zuwa wa mutum ya je wa mahaifiyarsa. Yasa Allah ya ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Allah ya ce innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Duba abin da Allah ya ce innahu kana fahishatan, kamar yadda ya faɗa a nan, sai ya ce wa maqtan, sannan ya ce wa sa'a sabila, saboda munin ya kai muni. Sannan sai zina mai biye mata zinal maharim, zina da muharramai, wanda abin takaici wannan ma ya yaɗa cikin wasu al'umma ɗin. Mutum ya dinga zina da muharramansa, musamman wuraren da suke da tsaure da kuma tasirantuwa da al'ada irin ta Turai. Shi ɗan adam yana da buƙata ta jiki, yana da buƙata kuma ta sha'awa. Duk lokacin da yarinya ta buƙaci aure, ko da kana so ta yi karatu ɗin, yi mata auren. Nemi wanda zai yarda da karatun da auren, kai mata auren. Shikenan sai a zauna lafiya. In ya buƙaci yin aure, matuƙar yana da abin da zai riƙe matar, yi masa auren. Ko ba shi dama ya auren. Wasu iyayen sai ce wai ɗa ba zai aure ba sai ya gina gida. To arziki ba a gurin Allah yake ba? Wani har ya mutu ba zai gidan ba, to kuma sai a hana shi aure? Sai ka bar shi ya auren shi, in dai yana da abin da zai riƙe matar ya ciyar. In bai da sana'a sai ka ce to je ka nemi sana'a, in ka samu sana'a sai ka zo a yi ma aure. Wani za ga yarinya za ta ce ba ta son karatun, auren take so, ce abadan. Kai ka ce auren mummunan abu ne.
Kai ka ce auren mummunan abu ne. Wanda ta ce tana son aure, ai ibada ce za ta yi, addini ta ce za ta yi, shikenan fa ni'ima, sai ta je ta yi aurenta. Wadda kuma ce za ta yi ta boko, za ta kiyaye mutuncinta da darajarta da kimarta, za ta kiyaye dokokin Allah, ta je ta yi karatun. Amma kada ka ce a'a, dole yadda wannan ta yi ita ma wannan sai ta yi, ai yadda ta yi karatu ga ta nan yanzu tana aiki tana samun na kanta, wallahi ita ma sai ta yi karatun nan zan mata auren. Idan wata ce ba ta so, aure take so. To irin wannan sai ga matsala kuma ta faru, tunda dai za ta fita, za ta ci, za ta sha, kuma kai ba za ka iya control ɗin sha'awar ta ba, ka ce za ka tsayan mata da ita sai ta gama karatu. Har in kana so, to nemi wanda zai yarda da wannan sharaɗin ka bashi, shikenan. Ita kuma ta je ta ji tsoron Allah, ta kiyaye mutuncin ta yi. Da haka wasu abubuwa ne da ba su da talazumi da juna, amma ni sa'in sai mu bi mu arkala sai zama mana matsala. Amma mu sani cewa aure ga ya mace shine yafi komai na kimanta da darajanta ta da wani abu da ya ba aure da matan Annabi Allah ya ba su. Ba abin da ya fi aure ga ya mace. Aure shine gaba da komai. Idan ta yi aure kuma ya danganta ga irin yanayi. Idan akwai yanayin da za ta je ta karatun, mijin ya gamsu da me, ba laifi idan ta je ta yi, amma a kiyaye dokokin Allah. Amma ba dalili ba ne wani sai ka ji ya ce duk abin da za ta yi, ko me za ta yi, ta je ta yi, ni dai ta karatun. Kaga wannan ba uba ba ne. Duk wanda yake da irin wannan ba uba ba ne, domin ai duk abin da za ta nema na duniya ne, kuma dole sai ta bar duniyan nan ko an ki ko an so. To dan me mutum mai hankali zai ruguza lahirar shi dan duniyar shi? Mai hankali shine wanda yake gina lahira ya ba da duniya, zai iya ba da duniyar dan lahirar ta zauna. Amma duk wanda zai ba da duniyar shi dan lahirar shi ta ruguje, wannan bai da hankali, mahaukaci ne, mutum ne da bai da tunani. Su ne irin wanda Allah ya gaya mana inhum illa kal an'ami bal hum adall. Mutumin da zai ɗauki rayuwar duniya ya ba da ita, ya ba da rayuwar lahira don ya samu duniya, wannan dabba ma ta fi shi hankali. Yana da kyau iyaye duk su gane irin waɗannan abubuwa ɗin. Ba a faɗa da karatu na zamani, ba kuma cewa ake kada mata su yi ba, amma ya zama kuma ana kiyaye dokokin shari'a. In za su yi, a dinga jaddada mun tsoron Allah. Kuma ni kullum ina faɗa, mun kai matsayin da yanzu irin Kano, irin Katsina, irin Zamfara, irin Jigawa, mun kai matsayin yanzu da ya kamata mu samar da makarantu na mata zalla, kuma ya zama mata suke karantarwa. Irin wannan makarantu da ake yi, irin College of Education na jiha ba ta tarayya ba, ko irin legal da ake yi, don me gwamnatocin ba za su yi na mata zalla ba? Mu ɗebi matan mu kai su dinga karantar da su. In kai matata na san cewa ba namiji, in ka ga namiji mai gadi ne, in ta shiga cikin mata ne kurin, tun daga malaman har waɗanda, tun da akwai matan da suke karatun. Shi kenan idan aka samar da wannan, za ka iya ka hankalinka kwance, matarka ta ji hankalinta kwance. Dan me dole za mu yi karatu sai mun haɗa maza da mata? Dan me? Muna da damar da za mu yi. Shi kenan yanzu gwamnatin Kano ta yi makaranta ta ce wannan legal ce ta mata kurin, shi kenan sai a ce ba a yadda ba. Ta gwamnati ce, ta jiha ce, mu kuma musulmai ne. Da haka muna so mu yi abin da zai kare 'ya'yan mutunci. To amma sai ga hankalinmu ba nan yake ba. Ya kamata mu fara wannan tunanin samar da irin. Yanzu in ka je nan Sudan, mun fi su arziki nesa ba kusa ba, amma za ka je makarantu akwai na mata zalla. Za ka tura matarka baka ɗaɗar, dan ka san ba za ta gamu da wani, amma ba yadda za a yi, mutum yana da kishi. Kai ka san matarka ta tafi makaranta, malaman maza ne, ga ɗalibai maza, dole za ta yi mu'amala, dole ka ji zuciyarka ba. In kana da kishi ba za ka iya haƙura ba, kuma ka ɗauko ta ka dire ta a bakin gate ta shiga. In kana da kishi ba za ka iya ba, sai dai ka kawar da idon ka kurin. Amma aka yi makarantar mata zalla, aka ɗaya ma'aikata mata zalla, ta nan za a dinga yayewa ana ɗaukan wasu, ba wanda zai hana, ba wanda zai ki. Kuma muna da damar da za mu yi waɗannan. Abin da ya kamata mu samar da irin wannan ne, amma mu daina wannan karatun na cakuɗi. Ba yadda za a yi ka haɗa maza da mata a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. In ka ji wani abin da yake faruwa sai kai kuka. Mata aure tana soyayya a makaranta, kai nan ka gama komai ka ce ba ne za ta yi abinci lafiyayye, baka sani ba miskini. Ka tafi kasuwa ta ɗau abinci ta kai, an je akwai wanda za ta kai wa can. Kullum ita take ciyar da shi, ko da ba wani abin da yake shiga tsakaninsu, wai soyayya suke yi. To banda kuma a malaman ma akwai ɓata gari, a ɗaliban akwai ɓata gari. Kuma gashi an ce tsarin karatu ne, tsari ne na lacca kurin, zai iya yiwa Ba ta da lacca yau ko tana da ƙarfe 8 sai ƙarfe 11 sai ƙarfe 2. Ma'ana yanzu in ta zo ta ce maka gobe sai ƙarfe 6 za ta ba da za ka yi. Da haka in ma wani guri za je ba baka sani ba, to ta ya za a yi wanda yake da kishi ya kuma san me yake faruwa ya ji daɗi ya sake ya bar 'ya'yan shi na shiga wannan gurin? Dole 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 ne a dinga kyama, ba wai dan ana kyamar karatun ba, dan ana kyamar abubuwan da yake faruwa a cikin gurin. Amma in muka haɗu muka gyara, muka samar da masu kyau, kowa zai je hankalin shi a kwance. Yanzu ka duba don makarantar da aka san ana ɗan kamantawa, cika take da yara mata. Sai a ce ai can ɗin da ɗan dama dama akwai 'yar tarbiyya. To me zai hana mu samar da wannan? Ina ganin wannan za mu iya yi. In ya so na gwamnatin tarayya mu basu a cakuɗan dan ba da za mu yi, na gwamnatin tarayya ne na Gambi, amma na iya namu mu samar da namu na mata mana, kamar yadda aka samar da sakandire na mata. To a ɗaga abin ya kai ma matsayin mata ne za su dinga kula da waɗannan abubuwa ɗin. Da haka domin faɗawa cikin zina abu ne mai matuƙar muni. Sai Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai dai da gaskiya, sai da wani haƙƙi wanda ya cancanta a kashe. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe mazluman yana abin zalunta, faqad ja'alna li walihi sultana. Allah ya ce mun baiwa waliyin shi dama da iko, fala yusrif fil qatl, to kada ya wuce gona da iri wajen kisa. Innahu kana mansura, haƙiƙa shi abin taimakawa ne, ma'ana zai samu taimako na Allah madaukakin sarki. Sharhin wannan aya sai idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah.
Malam, wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, jiya an yi bayani dangane da kada a rana suma. To shin na matsayin kuma mutum ya shampo aka namiji ya shampo?
Duka dai magana ɗaya ce, ba buƙatar namiji ya yi shampo. Kusan in ka ga namiji na yin shampo to gaskiya ba wani namijin kirki ba ne. Amma mai da mutum zai sa dan gashin shi ya laushi, dan gashin shi ya kyau, wannan ba laifi a shari'a. Amma irin yadda mata suke shampo, mutum ya yi irin wannan kamanceceniya da mata ne, wallahu a'lam.
Shi kuma wannan malam yake cewa assalamu alaikum, ya yi dogon bayani dangane da jiya ka yi bayani dangane da kyautata wa iyaye. To sai yake faɗa yake cewa shi mahaifinsu tsauri gare shi, yana da faɗa, sannan baya zama da su su shira. In ka gansu tare da shi kawai ko dai zai aike su ne ko kuma faɗa yake musu. To shine ya ce shi malam yanzu ya zai kenan wannan?
Ya zai haka zai zauna da shi da haƙuri. Babu yadda za ka yi sai ka yi haƙuri da shi. A haka da wannan tsaurin da komai ya yi tarbiyya ka, ya rene ka, ya kula da cinka da shanka da komai naka har ka zama mutum. To haka za ka yi haƙuri da shi da wannan hali nashi. In yana faɗa ɗin ka ba shi haƙuri, idan ma ka ba shi haƙuri baya haƙura ƙara hawa yake, sai ka yi shiru. Ka dai fahimce shi, kai ka zauna da shi yadda yake. Haka Allah maɗaukakin sarki ke kaddara. Wani za ga Allah ya ba shi iyaye masu haƙuri da sanin ya kamata, wani kuma Allah ya ba shi masu faɗa, wani kuma Allah ya ba shi kowa da yadda Allah yake ba shi. To sai ka yi haƙuri yadda Allah ya haɗa ka da shi, jarraba ce. Sai ka yi haƙuri ka kiyaye dokokin Allah. Babu wata dama, babu wata kafa da za a ce ka yi jayayya da iyayenka ko ka yi rigima da iyayenka. Dan yana da faɗa a ce to shikenan ka watsar da shi, ko dan yana da faɗa in yana yi karama, duk babu wannan damar. Ka yi haƙuri da abin da zai ga maka, haƙurce ka yi haƙuri, Allah zai ƙara maka lada akan ladan da yake baka. Kuma lokaci ne zai zo ya wuce, duniya ce, ko kai ka barta ko shi ya barta. Duk wanda ya barta cikin ku ɗaya, idan ya tuna zaman da ya da ɗaya zai mai addu'a. Da haka kai haƙuri da shi, kada kai wani abu sabanin haka, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa malam assalamu alaikum, matata ce ta yi ɓari. To da ta yi ɓarin nan sai jini ya ɗauke mata, sai jini ya zama kamar na kwanakin ta take yi na haila. Bayan ya ɗauke sai ta yi azumi na kwana 3, sai jinin ya kuma dawowa. To shin me hukuncin azumin da ta yi a wannan lokacin?
In na fahimci tambayar sa, yana tambaya azumin da ta yi na kwana 3 lokacin da ba jinin. Matukar jini ya ɗauke har ya kai, wasu malamai suna cewa har ya kai yini guda, To mace za ta ibada, za ta yi wannan. Da haka kaga wannan tsawon kwana 3 azuminta da ta yi yayi. Da zarar ya dawo ta fahimci jinin al'ada ne, to shikenan kuma sai ta tsayar da ibada ta sai ya riga ya wuce. Amma wannan ibada ta wannan tsakanin babu komai ta yi, wallahu a'lam.
Shi kuma wanda yake cewa malam, shin ina hukuncin wanda suke zuwa da wuri su zo su kama waje amma sai su tafi, sai daga baya su zo kuma su zo su buɗo su ta wajen nasu?
Ka'idar wuri shine wanda ya riga zuwa shi ya cancanci wuri, shine ka'idar wuri, musamman masallaci da wuraren ibada. Sai dai ga wanda yake da larurar da ba nisa zai yi ba. Misali, na zo da wuri na sanya hulata ko littafi na, na fita don in yi alwala, ba laifi. Na zo da wuri na sanya hulata ko takalmina ko afuwan ko littafi na a matsayin shaida, na fita don zan je in yi bayan gida ya kama ni, wannan duk babu laifi. Ko na fita gaban masallaci don na ga wani abu da ake siyarwa ina so in siya don in da in zauna guri na, wannan duk ba laifi. Ma'ana wata buƙata ce ba nisa ne da gurin ba. Amma wanda zai zo ya kama guri kuma ya tafi can kasuwa, yana can yana cinikin shi, sai la'asar ta yi ya rugo kuma, babu shakka wannan ba daidai ba ne. Wanda zai kama guri yana gurin, wannan babu matsala, ko magana aka yi zai zo ya shiga sahu, dama wani abu ne ya fitar da shi waje. Amma wanda zai tare tafiye nesa, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ana barin wuri ne a cikin masallaci ga wanda barin gurin akwai larura a ban mai, kamar ladan da yake kiran sallah. Ladan yana kiran sallah, shi zai kira sallah, shi zai yi kaza, sai a kaddara za a yi wani a masallaci ya cika, to shi yana da haƙƙin aban mai guri, saboda yana da aikin, ko malami da yake karantarwa yana da haƙƙin aban mai guri tunda yana da wani abu da ya shafi al'umma, ko wani wanda zai abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya kuma akwai buƙatar, to ba laifi a tsare mai guri. Amma kuma bayan wannan guri na kowa ne, wanda ya riga zuwa shi ya fi cancanta da shi. Karanta ta ƙarshe.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa malam, hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana magana yayin da liman yake huɗuba. To shin tambayar sai ya ce malam, idan an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce duk wanda bai amsa ba
Marowaci ne.
Marokaci ne shi. Shine ya ce me hukunci ya kenan za a haɗa waɗannan abubuwan guda biyu?
To wasu malamai, ana da maganganun malamai guda biyu. Akwai malaman da suke ganin in an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda ake huɗuba za ka yi mai salati, ma'ana wancan hani na magana bai shafi wannan ba. Wasu kuma malamai, wannan ra'ayi na farko kenan. Ra'ayi na biyu suna ganin hanin da aka yi na yin magana yanda ake huɗuba ya shafi komai da komai, tunda manzo Allah cewa ko wani ne yake magana ka gani yana magana ka ga banna yake, manzo Allah ce kada ka ce mai yi shiru. Yi shiru din ai aikin alkhairi ne, amma ka ce kada ka ce mai yi shiru. Da haka suka ce to a nan ko da an ambata sai dai kai salatin a zuciya ba tare da ka fitar ba. To gaskiya yi a zuciya din shine yafi. Ma'ana an ce an ambaci manzo Allah ka ce sallallahu alaihi wasallama a zuciyarka, dan kula da wancan nassin ya hana hatta amru bil ma'ruf. Sai in liman ne ma magana zaka iya amsawa. Imai ya ce ya aka yi sai yanzu na ganka ka yi magana, ba laifi ana. Amma in ba haka ba, abin da ake son ana huɗu ba kowa ya shiru ya saurari huɗu ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya nisantar da mu ga abin da baya so, ya datar da mu ga abin da yake so. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا